Kamar yadda zaki kula tun a wancan lokacin ma, shi fa Alhaji Hayatun nan da ya kyamaci wannan ɗin, in kika duba shi gaba ɗaya zaki ga shi ɗin fa mutumin kirki ne.
Dama ina jin kin ɗauko wannan hanyar, Taji ya fara haɗuwa da ita, nake to za a yi.
Za a yi rigima.
Amma kai marubuci, kai ka san matsalar da kake fuskanta, kuma akwai abu ƙanƙani zai zo ya rusa maka labarin ka.
Kai ka tsara labarin. Amma jigon labarin, skeleton ɗin labarin, an riga an fitar da shi. Da haka abin da kuka kalla ku a matsayin takwakiya, ni a guri na abu ne da ke kan straight line, sau na riga na samu destination ɗina.
Da aka yi magana amarya, sai na ce wai me sirrin wannan littafin?
Bayan kuma mutumin nan da ya ƙara aure, daga farko lokacin rayuwarsu har zuwa lokacin da ya ƙara aure, bai zalunce ta ba.
Dama na gaya muku shi asalin labarin Bakan Gizo an yi shi ne da zarurruka.
Cikin wannan rubutun, Hajiya Zara, wani irin yanayin rubutu ne wanda za a iya kiran shi da almara.
Na kallo labarin Safiya tun daga kan labarin Baba Hadiza har zuwa kan Safiya, har ita ma ta yi aure ta haihu.
Ita kwata-kwata Yusuf ne ba ta so ya aure.